أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan rana a kuma wannan lokaci wanda a cikinsa za mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri Haske daga Allah, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. A zamanmu da ya gabata, wato mun kwana ne inda muka yi bayani dangane da yadda yaƙin Uhud ya faru da irin nasara da al'ummar musulmi suka samu a tashin farko, wanda hakan ya haifar da suka ɗan gafala har suka tafi suna ɗibar ganima, wanda mutum 50 daga cikin sahabbai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wakilta su su tsaya akan wani tsauni domin ya zama suna gadin duk abubuwan da ke gudana, ya kuma sharɗanta musu rashin sakkowa, sai ya zama sun yi wato kuskure ko sun saba wa wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya haifar da waɗannan abubuwa da aka yi, wanda aka rasa mutum 70 daga cikinsu har da Hamza bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma hakan ya ƙara haifarwa har da shi kansa manzon Allah bai tsira ba, sannan Ali alaihi salam ma bai tsira ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka koma Makka, suka koma Madina bayan sun yi sallah ga waɗanda suka yi shahada a wannan guri. Sun binne waɗanda suka yi shahada, sun musu sallah, sun binne su, wanda a wannan lokaci ne ma aka ƙara fahimtar yadda binne wato wanda ya shahada, ƙa'idar ko kuma sharaɗin binne wanda ya shahada, ta yadda ba a yi musu wanka ba, ba a kuma yi musu likafani ba, an dai yi musu sallah an binne su. Sannan manzon Allah ya koma Madina tare da sahabbansa. Duba da yanayin lokaci za mu wato yi abin a gurguje. Daga cikin abubuwan da suka faru bayan wannan komawa ɗin, an koma da marasa lafiya da yawa waɗanda aka jikkata da yawa. Sannan batun ganima yanzu babu. Sannan ga yanayin da ake ciki a Madina, saboda wato an riga an killace su ta ko'ina, babu su, ba su da wadata sosai. Wannan ya sanya wato yanayin al'ummar musulmi sun shiga cikin wani yanayi a wannan lokaci ɗin, tare da cewa komawarsu ke da wuya da kwana guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake tattara sahabbansa ya ce to a fita, domin kuwa yana da kyau mu je mu ritsa da wato mu ritsa da waɗannan mushrikan Makkan kafin su koma Makka, mu ritsa da su. Wanda yake kuma hakan aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattara runduna suka sake fita, wanda yake shine wato gazwa ɗin da aka yi muka magana akan ta, wato gazwatu wato Hamra'il Asad, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin gazwa ɗin da manzon Allah ya musharaka. Sannan idan muka dawo abin da ya shafi ci gaba da rayuwa a wannan shekara, za mu ga cewa da dama daga cikin sahabbai waɗanda suka jikkata, wasu sun samu wato walwala sun warke, wasunsu kuma sun yi shahada. Wato Yanayin cututtukan da aka ji musu, raunukan da aka ji musu, ba su iya warwarewa ba, ba su iya wartsakewa ba, ta yadda suka yi shahada. Daga cikin waɗanda suka yi shahada akwai wato mijin Zainab bintu Khuzaima, wadda daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta. Hakanan kuma akwai mijin wato Ummu Salma, wanda ake cewa Abu Salma. Shi ma wannan rauni da aka ji masa a yaƙin Uhud shi ya sanadiyar cikawarsa. Wanda yake idan muka yi duba a gurguje dangane da abubuwan da suka wakana ko suka faru a shekara ta huɗu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga akwai waɗannan abubuwa ɗin. Akwai aurensa ga Zainab da kuma aurensa ga Ummu Salma. Sannan kuma akwai haihuwa ta Imam Hussein alaihi salam, wadda ta kasance 3 ga watan Sha'aban. Sannan kuma akwai waɗansu abubuwa ɗin da suka faru, kamar wafatin Fatimatu binta Asad, wadda take mahaifiya ga Imam Ali alaihi salam, sannan kuma mariƙiya ga shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda idan kuna biye da mu, sannan kuma ga 'yan uwa masu girma, kasantuwar tarihin manzon Allah ba wani abu ne ɓoye ba. Mun san cewa manzon Allah yana yaro, bayan rasuwar kakansa ya koma hannun baffansa Abu Talib, wanda sai ya kasance mahaifiyar Imam Ali ita ce ta ci gaba da riƙa shi har zuwa girmansa. To a wannan shekara ta huɗu ta yi wafati. Sannan kuma akwai abin da ya faru daga cikin abubuwan da suka faru muhimmai a wannan shekara ta wato huɗu bayan hijira, akwai wato gazwatu Banin Nadir. To amma za mu ɗauki wasu daga ciki mu yi ishara a kansu saboda yanayin lokacin da muke da shi. Na farko, batun auren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ita wato Zainab binti Khuzaima, wadda take ɗaya daga cikin wato uwar muminai, wadda ita ma ta kasance mata ce ga Harith bin Abdulmuttalib, wanda yake shi Harith baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zama kuma yana cikin waɗanda suka yi musharaka a yaƙin Uhud, ya dawo da rauni mai tsanani a jikinsa, ya yi shahada. To daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta, wanda ana bayani cewa ɗaya daga cikin abubuwan da wato aka fuskanta na jarabawa bayan yaƙin Uhud, akwai mata zawarawa da suka yawaita, saboda tashin farko mutum 70 nan take a wannan yaƙi aka kashe su daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda mafiya yawancinsu masu mata ne, da haka sun tafi sun bar matansu. Sannan kuma ga halin da ake ciki na yanayi na rashi, wato na talauci. Don haka a daidai wannan lokacin ana fuskantar jarabawoyi, ga zawarawa waɗanda mazajen suka yi shahada, sannan kuma ga yanayi na talauci saboda halin da ake ciki na yaƙi da aka yi. To wannan ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ɗan tsukin lokaci ɗin ya auri mata biyu daga cikin matan waɗanda suka yi shahada, wato matan shahidai, wadda ta farko ita ce wannan Zainab binti Khuzaima, wadda ta kasance mijinta wato Harith bin Abdulmuttalib, sannan sai kuma Ummu Salma, wadda mijinta ya tafi, Abu Salma, ya batta da 'ya'ya biyu, shi ita ma ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta. Daga cikin muhimman abubuwa waɗanda suka faru a shekara ta huɗu bayan hijira akwai wato a haramta shan giya, wadda wato Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa a farko farkon al'amari wato ya yi ta ƙoƙarin wato nesanta al'ummar musulmi muminai daga wannan ɗabi'a ta shan giya, domin ko sun kasance wato lokacin da suke akan addininsu na bautar gumaka, to tana ɗaya daga cikin abin da duk sanda za a kawo abinci to za a kawo ta a gefe. To sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala sannu a hankali yana kyamata musu ita, har da ƙarshe dai ya aiko da hukuncin haramcinta. Kafin mu magana akan wannan, akwai wani muhimmin abu da na so in yi magana a kansa, wanda yake shi kuma ya faru ne a shekara ta uku bayan hijira, wato bayan an kammala yaƙin Uhud da abubuwan da suka gudana Akwai wani muhimmin abu wanda yake yana da kyau mai ishara a kansa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya gaya wa sahabbansa cewa a kukkulle ƙofofi na masallacin Madina da sahabbai suka buɗe, waɗanda tarihin wannan yana magana ne akan cewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gina masallacinsa na Madina, ya fitar da ƙofa da ana shiga cikin gidansa. Ali alaihi salam ma yana da ƙofa da take shiga cikin gidansa. Wasu daga cikin sahabban manzan Allah ma sun fitar da ƙofofi waɗanda suna shiga masallaci, suna fita masallaci ta wannan ƙofa ɗin. To sai Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa a kukkulle wannan ƙofofi ɗin, amma banda ta Ali, wanda wannan abin shi ma wato ya ƙara bayyanar da matsayin Ali alaihi salam. Wato kamar dai yadda manzan Allah ya kasance yana ta yin shimfiɗa sannu a hankali, yana nuna wa sahabbansa matsayi da daraja da fifiko na ƙaninsa Ali alaihi salam, har ta kai ga domin su iya, wato har ta kai ga sun iya fahimtar hukunce-hukuncen da za su biyo bayan wannan shimfiɗa ɗin da ake taya musu, cewa bayana shine zai zama khalifa na, bayana shine zai zama wasiyina, bayana shine zai zama jagoran muminai da sauran waɗannan. Sai ya zama a hankali a hankali hatta kan abin da ya shafi ƙofofi sai aka ce a kulle kowace ƙofa banda ta annabi da kuma ta Ali alaihi salam, sai kuma wadda zai zama ta kowa da kowa, wadda ba za a ce wannan ƙofar wane ba ce. Wannan abu ya ƙara fito da matsayin Ali alaihi salam. Amma sai dai wannan abu ya faru ne a shekara ta 3 bayan hijira, bayan dawowa daga yaƙin Uhud, bayan shahada Hamza alaihi salam. To idan muka dawo akan maganar da muke yi dangane da abin da ya shafi wannan maganar haramcin giya da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa sahabbai ko ya haramta wa dukkanin muminai da na wannan zamani da kuma waɗanda za su biyo baya, za mu ga cewa a farko farkon al'amari an fara kyamatar musu da ita ne. Shi ya sanya ma za mu gani a cikin ayar Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana magana a kansu, yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah alhalin kuna masu yin maye, hatta ta'lamu, har sai kun kasance kun san ma taquluna, abubuwan da kuke faɗa. Idan muka kalli wannan za mu ga cewa aya tana nunawa ne akan a daidai wannan lokaci din ba tana cewa ne kar ku sha giya ba. Ayar ba tana wannan magana din ba ne, ba tana cewa ne ya ku mumine kar ku sha giya ba. A'a, sannan a hankali aka fara. Idan za ku zo ku yi sallah, to kada ku kasance kuna masu maye, kada ku shigo masallaci za ku yi sallah kuna maye. Na haka kamar yanzu ana yi musu bayani ne akan ku tsara lokutan da za ku sha wannan giya ɗin ya dace da ta sake ku kafin lokacin sallah. Sannan a hankali Allah ya dinga bi da su a hankali, aka fara kyamatar musu da wannan, har aka waye gari sannan a hankali ana ta ƙara nisanta su da ita, ana ta ƙara nisanta su da shanta. Sai dai yana da matuƙar muhimmanci mu yi magana dangane da cewa ko da yake al'ada ce ta Larabawa, amma ba dukkan su ne suke aikata wannan al'amari ba. Shi ya sanya ma za mu gani cewa gidansa annabi tarihi bai kawo cewa suna wannan al'amari ba, bai kawo cewa a gidansa annabi suna shan wannan al'amari ba. Wannan ya nisanta da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake manzansa, ya tsarkake iyayen manzansa, ya tsarkake kakannin manzansa, ya tsarkake tsatsan da manzansa ya fito, ta yadda su ba su kasance cikin, kamar yadda ba su kasance cikin waɗanda ke bautar gumaka ba, wanda tun a baya mun yi ishara akan wannan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito ne daga cikin masu sujjada, Inda Allah ya magana akan wata qallubaka fis sajidin. Allah ya kasance yana jujjuya shi cikin masu sujada, tsatso har zuwa ga Annabi Ismail, har zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka kakanninsa suka dinga tahowa tsatso bayan tsatso, tsarkakakku bayan tsarkakakku, har zuwa ga Abdullah. Da haka su gidansu ba su kasance suna wannan ba. Kuma wannan ba wani abu ne ba abin mamaki, saboda ko mu kanmu za mu iya shaida akwai abubuwa da wanda al'umma take yi, amma za ka samu wasu gidaje ba sa yanzu. Ko mun ya zama ya wato shiga kowane gida, ko mun ya zama abu ne mai sassauƙa da kowa zai iya aikata, amma za mu samu idan dai har yana taɓa mutunci ko yana taɓa muruwa, za mu samu wasu gidajen suna nisantar irin wannan abubuwan, suna gujewa irin waɗannan abubuwan. Idan muka kalli cikin al'umma mu za mu gani abubuwa da yawa suna faruwa, amma za ga akwai al'umma, akwai wasu tsirarin mutane waɗanda su sun kiyaye mutuncinsu, sun nisanci wannan abun, ba su aikata. Don haka ba abu ne wanda za a iya cewa ai ba zai yiwu ba, a'a, ya ma yiwu, ya ma tabbata cewa wannan gida su ba su kasance cikin waɗanda suke wannan al'amari ba, ba sa cikin waɗanda suke wannan shaye-shaye. Don haka daga cikin muminan da suke sha, wannan aya ta sauka tana mai nisanta su da shan, cewa su bi abin a hankali, su dinga nisantar abin, musamman idan za su zo ga yin sallah. La taqrabu salata wa antum sukara, ku nisance ta, wato ku nisanta, kada ku kusance ta, afwan, kada ku kusanci lokacin da za ku yi sallah, kada ku kasance kuna masu maye, kada ku kusanci sallah kuna masu maye. Wannan aya da ta fara zuwa kenan, sannan a hankali aka fara nisanta su da wannan, har daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya saukar da aya da take magana akan Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Allah subhanahu wata'ala bayan sannu a hankali ya fara nesanta al'ummar musulmi da wannan mummunan abu, sai kuma lokacin wato a shekara ta 4 bayan hijira, sai Allah subhanahu wata'ala wato ya saukar da wannan aya wadda take a cikin suratul ma'ida. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, lallai giya, wal maisiru, da caca, wal ansabu, da abin da ake kira da refu, nau'in wasa wanda Allah ya haramta shi, wal azlamu, da kuma shi ma nau'i ne na wasa na wato wanda za a sa kuɗi ga wanda ya ci gasa ɗin, ta abin da ake kira da wato jifa ko kuma wato a jefa mashi ko kwari da baka, wanda yake nau'i ne na wasa a wancan zamani ɗin. Ƙila wani ya zo ya ce idan ka jefa ka samu waccan bishiya ɗin ko ka samu waccan dabba ɗin, to zan baka kaza, idan kuma baka samu ba kai za ka bani kaza. Sai Allah yake cewa dukkan waɗannan abubuwa ɗin rijisun min amal shaitan, waɗannan abubuwa ɗin datti ne daga ayyukan shaiɗan, fajitani buhu, don haka ku nisance su. Daga wannan lokaci ne Allah subhanahu wata'ala ya haramta shan giya, ya haramta caca, ya haramta refu, ya haramta wannan nau'i ɗin shi ma kamar caca ɗin na jifa ko na harba kwari da baka ko mashi ko abin da ya kama da wannan. Za mu kwana a nan gurin insha Allah, sai ku tarbe mu a shiri na gaba domin ci gaban shiri ɗin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، مصطفى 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 مصطفى.